Assalamu alaikum masu kallo, barkanmu da wannan lokaci. Kamar yadda kuke gani, mun sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri inda muka shigo na nan muke kasuwar Kantin Kwari wacce ke garin Kano domin mu tattauna da masu wanda suke kasuwanci a nan domin jin ta bakin su da yadda suke gudanar da al'amuran kasuwancinsu. Sunana Sumayya Ibrahim Adam. Wannan shiri zai dinga zuwa muku ne a cikin tashar nan tamu ta Idon Matambayi Network.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatu. Sunana dai Aisha Umar Adam daga tashar Idon Matambayi. Yau ga mu a shagon Mai Ƙarami Nigeria Limited tare da manajan su mai suna
Sunana Usman Sa'ad Ibrahim.
Masha Allah, Malam Usman Sani Ibrahim ko?
Na.
Ko za mu iya sanin, dole na faɗa sunan shagon, amma me za ka iya ƙara mana bayani akan shagon Mai Ƙarami Nigeria Limited?
Wannan shago shine dai Mai Ƙarami Nigeria Limited wanda yake a Ibrahim Taiwo Road, opposite Fidelity Bank.
Masha Allah. So wani irin kaya kuke sayarwa? Duk da na ga akwai abubuwa da yawa, wani kalan kaya kuke sayarwa?
Wannan muna sai da jakunkuna na mata, abaya, riguna masu mayafi da takalma na mata.
Wato abaya kenan?
Eh, abaya. Akwai abaya, sannan akwai riga gown mai mayafi, manyan mayafi ko ƙananan mayafi. Sannan akwai takalma na maza.
Masha Allah. So tsawon wani lokaci Mai Ƙarami Nigeria Limited ya aka fara aiki a nan?
Eh, muna da branch da yawa.
Zai shekara nawa, ko in ce zai yi watanni nawa?
Gaskiya shekaru ne masu yawa. Dan mun shafi shekara 6 zuwa 7.
Ya daɗe kenan.
Sannan muna da branch branch da yawa. Akwai branch a Sabon Gari, akwai a Mai Ƙarami Plaza, sannan akwai babban branch ɗin wanda yake a nan Ibrahim Taiwo.
To tun daga wannan lokacin har zuwa yanzu, wani nasara Mai Ƙarami Nigeria Limited ya samu ɓangaren customers, kaya da kuma sauransu?
Gaskiya ba abin da zamu ce sai dai alhamdulillah. Saboda abu ne wanda an fara da branch guda ɗaya wanda ya kai da yanzu muna da branch sama da guda huɗu a different different gurare.
Masha Allah. So aka san haka fa ƙalubale kenan, ka san akwai dama akwai hagu. Ƙalubalalluka da kuke samu game da wannan kasuwancin?
To ƙalubale, kin san kwastomomi ba a iya rasa su da ƙalubale ko da yaushe. Yadda ka kai da kokartawa, ba za ka iya faranta wa kwastoma yadda ya kamata 100% ba, dole za a samu ƙalubale da yawa.
Haka ne.
So amma alhamdulillah muna ƙoƙari wajen yadda za a yi tackling ɗin wannan issues ɗin ko da yaushe.
A yanayin gani na akwai jakankuna masu kyau, takalma masu kyau na mata kala-kala. Akwai abayoyi, riguna, dogayen riguna da atamfofi ko?
Na'am.
To wani idan aka tashi neman ku, wani kafafen sada zumunta za a samu? Ka san yanzu kuma ya koma.
Gaskiya ne, gaskiya ne. Babbar fakar sada zumunta ta mu ita ce TikTok.
Okay, TikTok?
Mai Ƙarami Nigeria Limited.
Duk sunan ɗaya.
Eh, shine a TikTok inda ka neme mu Mai Ƙarami Nigeria Limited, to za ki same mu insha Allah. Muna da shafi babba mai kyau a nan wanda muke tallata kayayyakin mu, kuma ko da yaushe muna sakin update in mun samu sabon kaya a kai.
To iya TikTok ne, ba sauransu su WhatsApp number da wannan, saboda ka san
Eh, akwai WhatsApp. WhatsApp, inda za ki neme mu a WhatsApp, akwai lambar mu wanda muke amfani da ita, 090 77 77 7597. Wannan ita ce lamba, ko da yaushe dai ka kira ma ki samu.
Masha Allah. To wani albishir za ka yi wa kwastomomi? Ka san ma wataƙila gobe in dawo in ce zan siya a bayana.
Eh, gaskiya dai kayayyakin mu suna da kyau.
Masha Allah.
Kuma ba mu amfani da kayayyakin da yake fake ko dukkan su original ne foreign. In dai ka zo muna miki insurance quality, sannan kuma da farashi mai kyau. In Allah idan dai ka zo nan za ki dawo gaba.
To alhamdulillah, wannan ita ce tattaunawar mu daga Manajan Mai Ƙarami Nigeria Limited.
Manaja.
Mun gode sosai, Allah ya saka da alkhairi.
Amin su ba amin.
Customers sai kun zuwa iso lafiya. Masu kallo, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatu. Ta ku ce dai Aisha Umar Adam ta cikin tashar Idon Matambayi. Yau gani a Zap Collection, wato wani shago ne mai ɗauke da kaya kala-kala. Ga mu tare da CEO ɗin wannan shago, ko za mu so mu san sunanka?
Assalamu alaikum wa rahmatullah masu kallon mu, sunana Usman Bashir Usman.
Masha Allah, Malam Usman. So ga ma a da na faɗa sunan shagon, amma za mu so ka ƙare mana bayani akan wannan shago na.
So wani irin kayayyaki ake sayarwa? Duk da na ga akwai su kala-kala, but wani irin kayayyaki Zap Collection suke sayarwa?
Tom, Zap Collection yana siyar da abayoyi kamar yadda na faɗa. Yana siyar da yadika da kuma takalma na maza. Na'am.
Iya yadika na maza ko har da iya ɓangaren maza ko abubuwan maza?
Yawwa, Iya abayoyi na mata, takalma na maza da kuma yadika na maza.
Ai
Kuma dukansu muna yi wholesale ne. Wholesale da kuma retailing, wato masu siyarwa za su iya siya, masu sawa ma za su iya siya.
Masha Allah. So, Zap Collection shekarun shi nawa da fara existing da buɗewa na Zap Collection?
Tom, gaskiya Zap Collection ya jima sosai ƙwarai da gaske, amma kuma dai da buɗewarsa ina tunanin yanzu shekara 2 kenan in ban manta ba. Da muna sama, to sai kuma yanzu Allah ya nufe mu da sakkowa ƙasa, ga mu kamar yadda kuke gani a ƙasa muke.
Eh, masha Allah.
Na'am.
So wani nasarori Zap Collection ya samu tun daga farkon fara kasuwanci har zuwa ila yau?
So kamar yadda na gaya miki, da muna sama hawa na biyu, yanzu ga mu a ƙasa. Iya wannan ma nasara ce. Kuma kamar yadda kika zo wannan kamfani, ke ma kina gani dai, kin san ba wasa. Kasuwanci ake yi bil haƙƙi da gaske.
Na gani.
Sakamakon zaki ga kayayyaki ga su nan birjik, kuma shagon ma yana da girma, ba laifi, alhamdulillah.
Masha Allah.
Na'am.
So akasin haka kuma, tunda ka san duk inda akwai fari dole za a samu baƙi, wani irin ƙalubale kuka samu ko kuma kuke kan samu game da wannan kasuwanci?
To gaskiya mu daga yanayin dai koyarwar da muka samu, kawai zan ce miki alhamdulillah.
Masha Allah.
Ko ma menene, alhamdulillah. Duk abin da ya samu bawa dama daga Ubangiji ne. So kawai alhamdulillah.
Ɓangaren kafafen sada zumunta, TikTok, YouTube, WhatsApp, every duk dai ɓangaren sada zumunta, ta ya za a sami
Gaskiya muna yi tabbas. Duk wanda ya duba mu a Instagram, Facebook, what me yake da suna, TikTok, yawa, WhatsApp kuma ga wanda mutum yake da number mu kenan.
WhatsApp eh?
Insha Allah in dai mutum yayi searching zai same mu, ya rubuta Zap Collection. In Allah ya yarda mu kaɗai ne, kuma mu mutum zai gani.
So Zap ɗin da capital letter ko small?
Ya, duk wanda ka sa insha Allah zai baka, duk wanda ka
So za mu iya samun number ka ta WhatsApp, saboda ka san kwastomomi, dan da na gani ni ma wataƙila gobe zan iya dawowa.
Gaskiya ne, gaskiya ne. Wato kin ga kayayyaki masu kyau kenan.
Masu kyau sosai.
To number wayan mu shine 07068019304.
Ita ce ta WhatsApp kenan?
Ita ce WhatsApp number mu, eh, insha Allah.
Wani kalan albishir za ka yi wa kwastomominka ga wanda za su so su ziyarci Zap Collection?
So albishir ɗin da zan yi wa kwastomominmu da ma mutane na faɗin duniya baki ɗaya shine kamfanin Zap Collection kamfani ne mai kayayyaki daban-daban, kuma sannan kullum yana cikin update na yadda zai faranta wa customers ɗinsa. Sannan kuma bayan wannan, Allah ya yarda mutum in dai ya zo, ko da wani abu ne a ran shi, za a share mai hawaye na abin da yake nema in dai ya danganci abin da muke siyarwa.
Masha Allah.
Na'am.
To wannan ita ce tattaunawar mu da CEO ɗin Zap Collection. To masu kallo, sai a iso lafiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala masu kallo, barkanmu da wannan lokaci. Yau muna tare da babban baƙonmu wanda ya kasance daga kasuwar Kwari. Za mu iya sanin sunan baƙon namu?
Yeah. Abdulaziz Hussaini.
Sunan shagon ka fa?
J Karofi Textile.
To, a je Karofi Textile, ko za mu iya sanin wane irin kaya ake siyarwa?
Yeah. A J Karofi Textile, in za ku iya gani, muna da laces kala-kala, design design, kuma farashinmu ya bambanta da na kowa. Akwai kuma shadda lace, gata za ku iya gani, mai mayafi, kuma akwai mara mayafi still.
To, masha Allah. Je Karofi, ko za mu iya sanin tsawon lokacin da ka ɗauka kana wannan kasuwancin?
So gaskiya ne cewa shekara 3 yanzu, insha Allah.
Shekara 3.
Yeah.
To a ƙarƙashin shekara ukun nan, za mu iya sanin wane nasarori ka samu ta wannan kasuwanci?
Ba a jima sosai ba. Gaskiya mun samu nasarori da dama waɗanda ba ma zan iya misalta su ba, kama daga kwastomomi daga nan garin Kano da kuma sauran state state, jihohi da kuma ƙasashen waje.
To, haka ake so. Ko za mu iya sanin ƙalubalen da ka samu kuma?
So ƙalubalen da muke fuskanta ƙalubale ɗaya ne a ce zuwa biyu. Na farko, akwai irin baƙi haka, duk da dai kusan kowa dai yakan fuskanci wannan, waɗanda baƙin fuska haka wanda za su shigo da zummar siyan kaya haka, ba za ka kula ba, sai bayan sun fita za ka abin nan, za ka gane an zaran ma kaya. So gaskiya wannan kusan shine babban ƙalubalen da muke fuskanta a kasuwa. Kusan kowa ma zan iya cewa na ƙalubalantar wannan abu. Insha Allah.
Wane mataki kuka ɗauka game da wannan ƙalubalen?
So gaskiya mun ɗauki mataki sosai sabida mun samu ƙarin abin nan, ƙarin ma'aikata. In za ku duba, akwai su, ga su nan cikin kantin mu insha Allah. Kuma mun samu ƙarin abin nan, kyamara.
Wanne saƙo za ka isar zuwa ga masu zuwa shagonka da kuma masu kallo?
Ina miƙa saƙon fatan alkhairi kuma da godiya da yadda da mu da kuma irin cinikin da suke mana. Muna godiya sosai da sosai. Muna fatan kuma za su ci gaba da zuwa, kuma insha Allahu za su ƙara jin daɗi na yadda za a karɓe su bi'iznillah ta'ala.
To, kamar yadda masu kallo suke kallo, a wane kafafen yaɗa zumunta za a iya samun ku, sannan da wanne suna? Sannan shagon ku, me number adireshin shagon ku a kasuwar Kantin Kwari?
So a kafofin sada zumunta za a iya samun mu a kaman WhatsApp da Instagram da Facebook kuma.
Number
Insha Allah. Da nambobi, namban waya kamar haka: a WhatsApp 081 39 64 1707, and then 081 26 59 22 51, insha Allah.
To masu kallo.
Sai kuma Instagram za a iya samun mu a J Karofi Textile, and then Facebook kuma za a iya samun mu J Karofi Textile, insha Allah.
Masha Allah, mun gode.
Yayi, muna godiya sosai.
To masu kallo, kun ji yadda hirar mu ta kasance da J Karofi. Muna buƙatar ku cigaba da bibiyan kafafenmu na sada zumunta wanda yake da suna Idon Matambayi Network.
Masu kallo, kun dai ga ta inda tattaunawar mu ta kasance da jama'ar cikin wannan kasuwa ta Kantin Kwari, ta inda muka tattauna da su ta yadda kasuwancin su yake gudana a cikin wannan kasuwa ta garin Kano wadda ake mata kira da kasuwar Kantin Kwari. Kar ku manta, wannan shiri yana zuwar muku ne daga tashar Idon Matambayi Network. Za ku iya bibiyar mu a shafukan mu na sada zumunta wanda suka hada da YouTube, Facebook, Instagram, TikTok da ma sauran kafafen sada zumunta. Masu kallo, mun gode da bibiyar shafukan Idon Matambayi Network.